Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon shirin. Yau za mu muku bayani ne game da yadda za ka gyara wayan ɗinka. Misali, kaga a koda wani lokaci idan kana amfani da wayanka sai ya nuno maka kana son ka tura wani abu, sai yana nuno maka no space a Xender, kuma kana amfani da Xender, inda duk ka je ka tura wani abu sai ya ce maka no space. Kuma misali ka saka memory card a wayanka, kawai sai ka buɗe Xendan ka kamar haka. Muna roƙon ku don Allah, idan mutum baƙo ne, don Allah ya danna mana subscribe domin kuma ya danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu ko da wani kan lokaci. Idan ka buɗe Xendan ka, sai ka maida ta a setting memory card, ya zama cewa duk abin da ka saka zai zo a memory card ɗinka, ba sai ya zo a wayanka ba. Sai ka zo nan gefen hannu, sai ka taɓa Xendan ka kamar haka, ga nan ya nuna maka, sai ka danna setting. Kai tsaye idan ka danna setting, sai ga yaruka nan gare ta, sai ka
Sai ka taɓa downloading.
Baka iya magana da ita da English, sai ka danna dai wannan. Ga nan kaga ya nuno ma ga memory card nan, ga waya nan. Kai tsaye sai ka maida shi a memory card, ya zamanto cewa duk abin da ka turo a memory card zai je. Wannan zai taimaka maka ta idan ka turo wani abu a wayan wani, ba zai nuno maka no space ba, don saboda komai ka turo a wayanka ne zai yi. Kai tsaye kuma nan za ka iya zo ka maida ta harshen Hausa in kana so. Kaga kai tsaye ni na maida nawa da harshen Hausa. Idan baka iya amfani da ita ta English. Kaga kai tsaye zai nuno maka komai, zai nuno maka da Hausa. Kana iya maida abinka English kuma idan ka ga dama. Kaga ga memory card ɗina nan yanzu ya buɗe sosai ba kamar da ba. Mun gode, wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Mun gode, sai anjima, ku ci gaba da kasancewa da KBTV.